Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bayyana haƙiƙanin gaskiya akan abin da ya shafi magana ko ƙarya da ake jinginawa akan Shi'a, cewa sun yi imani cewa manzancin manzon Allah Imam Ali aka aiko mawa da shi, mala'ika Jibrilu ya yi kuskure a lokacin saukar da wahayi. Muna ci gaba, wato dama mun fara magana akan wannan ɗin, yanzu za mu ci gaba. Dama mun tsaya akan, to yanzu su wane ne? Shin akwai waɗansu mutane da suke yin wannan, suke da itikadi akan wannan ko a'a? Sai mu ce akwai. Me alaƙar su da Shi'a Imamiyya Isna Ashariya? To yanzu za mu tsaya mu ji su wane ne waɗannan mutane ɗin, sannan kuma menene alaƙar su da Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, sannan kuma menene mauƙifin, wato mauƙifin Shi'a Imamiyya Isna Ashariya akan waɗannan mutane ɗin. Ba kamar yadda kowa ke magana ba. Kowa ya ce ai ba ku da manzon Allah ba, ai ba ku da kaza ba. A yaushe, a ina ka taɓa gani? Za mu zo da littattafai, za mu karanta a littafi na manya-manyan malaman Shi'a Imamiyya, mu ji yadda suke da mawkifi akan waɗannan mutane ɗin, da kuma ƙaryata cewa wai suna da wai aƙidar su ita ce a aƙidar mu ko wani abu. To a wannan shine. To a nan, shin waɗannan mutane ɗin an taɓa yin su? Eh, an taɓa yin su, kamar yadda na bayyana ƙarshen karatunmu na baya cewa waɗannan mutane su ne ake kira da al-ghurabiyya. Su ake ce suna daga cikin gullat. Akwai gullat da yawa kamar Nusairiya da ga sunan dai, Bayaniya, duk ga sunan gullat ne waɗanda suka yi zuhuri bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To daga cikinsu akwai wannan firka ɗin da ake ce ma al-ghurabiyya. Su waye al-ghurabiyya? Kuma sannan me yasa ake ce musu gurabiya? Shine aka ce al-gurabiyatu firqatun min ash-shi'a al-gullat. Al-gurabiyya wasu gungun mutane ne daga cikin Shi'a gullat. An fahimta ai. Zaharat fil qurunil ula, wanda suka bayyana a ƙarni na farko lil Islam, na musulunci. Summu bi hadhal ism, an kira su da wannan sunan ne li'annahum shabbahu Aliyan alaihi salam, domin sun shabbaha, wato sun shabbaha Imam Ali alaihi salam, wato sun kamanta Imam Ali alaihi salam wa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam bil ghurabaini. Wato sun kamanta, wato sun ce ai Imam Ali alaihi salam yana da kamanceceniya da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar kamanceceniyar da take a cikin waɗannan tsuntsayen mai suna al-ghurab. Sunan tsuntsu ne wanda kamar ana ce musu hankaka ne, kuma tsuntsu ne mai baki duhul, ba shi da komai daga cikinsu. Dan yanzu idan guda 1000 ko kai yanzu idan guda biyu suka zo suka tsaya gurinka sai suka tashi, idan ɗaya ya dawo ba za ka iya cewa wannan wannan ba ne, wannan wannan ba ne ba, saboda muguwar kamanceceniya, saboda ba su baki kirin suke gaba ɗayan su, idanuwansu, kafafuwansu, gashinsu da waye da waye. Shine waɗannan mutanen sai suke shabbaha, wato suke kamanta Imam Ali cewa ai yana da kamanceceniya da manzon Allah kamar yadda gurab suke da kamanceceniya, baka iya bambance wannan da wannan. Wato al-mutashabihai, wato waɗanda suke da mushabaha, suke da kamanceceniya. Wa qalu, kuma suke cewa su suwa su al-ghurabiyya kenan, su waɗannan firka ɗin daga cikin Shi'a gullat. Inna Allaha ba'atha Jibrila alaihi salam, cewa lallai Allah subhanahu wataala ya aika mala'ika Jibril alaihi salam bin risalati, da saƙo, ila Aliyin, suka ce ila Aliyin, wai zuwa ga Imam Ali. Lakin sai dai Jibril aka, sai dai mala'ika Jibril ya yi kuskure, wa a'taha, sai ya ba da ita ne wannan haɗin, sai ya ba da ita, wato ita wannan risala ɗin, wannan saƙo ɗin, lin nabiyyi Muhammad badalan minhu, ya bi ma'ana badalan min Ali, sai ya ba da wannan risala ɗin ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maimakon ya ba Ali.
A taƙaice kenan, waɗannan su ne al-ghurabiyya waɗanda suke da wannan itikadi ɗin. To yanzu mun ji su wane ne waɗannan mutane ɗin da aƙidar su. To mecece alaƙar su da Shi'a da har ake jingina su da Shi'a Imamiyya Isna Ashariya? To za mu je mu ji. Za mu je mu ji cewa waɗannan mutane ɗin, shin Shi'a aƙidar su ɗaya da 'yan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya? Eh ko a'a? Za mu ji daga littattafai, manya-manyan littattafai na manya-manyan jigajigai waɗanda su ne turasun Shi'a, waɗanda suka reni Shi'a, suka reni hasken Shi'a har ya kawo mana zuwa yanzu. Idan ko har za su ce abu, in duk abin da suka faɗa to shine aƙidar mu, shine aƙidar mu. To yanzu bari mu tsaya mu ji menene suke cewa akan waɗannan mutane ɗin da aƙidar su. Sheikhul Mufid, Sheikhul Ta'ifa, Sheikhul Mufid malami ne babba, na daga cikin manya-manyan jigajigan malaman Shi'a waɗanda suke rubuce-rubuce, suka rubuta littattafai waɗanda a yanzu muke amfana da su. Me ya ce a cikin littafinsa wanda mai suna At-Tashihu I'tiqadatul Imamiyya? Wato a wannan littafin nashi menene wato tashih, wato kaman a ce gyara a cikin aƙidar Shi'a Imamiyya zai magana a ciki. Menene Sheikhul Mufid ke cewa akan waɗancan mutanen waɗanda ake cewa al-Ghurabiyya, gullat ɗin nan? Yace al-Ghurabiyatu qaumun min al-gullat. Al-Ghurabiyya wasu mutane ne daga cikin gullat kenan, daga cikin gullat, kamar yadda a tarifinsu, a bayaninsu aka ce Shi'a ne gullat. To shine shi ma Sheikhul Mufid ya ce al-Ghurabiyatu qaumun min al-gullat za'imu anna Jibril alaihi salam ghalada fi risalati, cewa suke tafiya akan cewa, suke yi itikadi akan cewa mala'ika Jibrilu ya yi kuskure, ghalada, ya yi kuskure a cikin kawo sako. Fa ba'athaha ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya bada ta zuwa gawa, zuwa ga Annabi Muhammad. Wahiya kanat, mece ita ne wannan risala din? Li Ali. Ita wannan risala din ta, wai suna cewa wai ai ta kasance ga Ali alaihi salam ne. To bari mu ji menene hukuncin da zai musu. Yace wa hadha kufrun sarihun, ce wannan kafirci ne bayyananne, wa khuruj anil islam, kuma fita ne daga musulunci. La yaqulu bihi ahadun, babu wani wanda ke cewa min ahlil haqqi, babu wani wanda zai tsayi akan yana magana akan wannan abu sai daga cikin mutane ma'abota gaskiya. To wannan kenan. Sannan mu je zuwa ga Sheikh Tusi, shi ma a cikin littafin shi mai wanda Al-Ghaibatu Dhimnil Firqatul Ghaliya, a wannan littafin yake cewa me? Wa qala haula'i kuffar, suwaye? Su ne wa al-gullat. Haula'i kuffar bima idda'uhu ala Jibril, wato kafirai ne akan abin da suke da'awa akan shi, akan mala'ika Jibril alaihi salam. Min al-ghalad, wai suke cewa wai yayi kuskure, wal khiyana, kuma wai yayi ha'inci. Wa man nasaba mithla hadha, duk wanda ya jingina makamancin wannan, faqad kazzaba alquran, to haƙiƙa ya ƙaryata alqur'ani. Iz fihi, wanda a cikin Qur'ani mai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Sarahatan Qur'ani ya bayyana cewa nazala bihi ruh, Amin, ruhi mai tsarki, ruhi amintacce, ala qalbika, ala qalbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. To kenan a cikin kenan kamar yadda shi Sheikhul Mufid, ay Sheikhul Tusi suke cewa duka wanda yake itikadi akan wannan to ya karyata alqur'ani. Wanda ya karyata alqur'ani musulmi ne? Ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. To wannan kenan ba za mu takaita saboda ba za mu ci gaba da ba da kawo, akwai su da yawa, akwai su Allama Hilli a cikin Milal wa Nihal, duk ga su ya faɗa, sun bayyana su wane ne, kuma mun yi bara'a ga su. Dukkan wanda ke cewa wai muna cewa, hatta ma akwai wani kauli sai a ce saboda idan muka gama sallah, mu shi a imamiya isna shari'a, idan muka gama sallah muna kabbara uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, muna wannan. Wai sai mutane waɗansu ke cewa ai muna cewa kanal amin, kanal amin, kanal amin. Yaushe? Ga abin da muke cewa, ga abin da kuke cewa. Yaushe ne musulmai suka zama sun sauka daga kan wannan ƙa'idar da ƙur'ani ya sauke mana cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu? Alƙur'ani ya kira da duk wanda zai zo ya baka labari akan wani abu wanda kai baka san shi ba, to kai menene? Ka yi bincike. Idan kai bincike sannan ka gane cewa wannan abin gaskiya ne, to ya fita daga mai munafiki. Idan ko har ta tabbata ba gaskiya ba ne ba, to ya tabbata munafiki. Saboda me? An tusibu qaumakum qaumun bi jahalatin, saboda kada ku hukunta waɗansu mutane da jahilci, daga ƙarshe ku zama mai waɗanda suke nadama. To wannan shine hakikanin abin da mu Shi'a Imamiya muka kudurta. Yanzu duk wanda zai zo ya ce maka ai Shi'a Imamiya suna cewa Malaika Jibril yayi kaza, yayi kaza, to ƙarya ne. Amma idan kana neman gaskiya, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.